Tirƙashi wata budurwa wacce Allah ya yi wa baiwar gemu ta bayyana cewa ba zan ƙara aske gemu na ba saboda ina jin daɗinsa. A cewar Aisha Suleiman wadda Allah ya yi wa baiwar gemu kamar ɗa namiji. Ku biyo mu don jin cikakken wannan rahoto. Sai dai kafin nan muna roƙo, idan wannan shine karonku na farko, da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like. Wata matashiya wadda Allah ya yi wa baiwar tsirowar gashi a gemunta kamar ɗa namiji ta bayyana yadda take jin daɗinsa a yanzu, har ma ta sha alwashin cewa ba za ta sake askewa ba, inda ta bayyana cewa ba zan ƙara aske gemuna ba saboda ina jin daɗinsa, a cewar matashiyar wacce Allah ya baiwa baiwar gemu kamar ɗa namiji. A kwanakin baya dai matashiyar na jin kunyar nuna fuskarta kasancewar yadda take fama da gemu kamar ɗa namiji, har ma hakan kan hana ta fita mu'amala da 'yan uwanta mata a wasu mafiya lokaci. Amma daga baya ta yanke shawarar cewa ba za ta sake askewa ko kuma ɓoyewa ba, kuma ta ƙara da bayyana cewa yanzu haka tana jin daɗin abinta. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin za ku iya auren mace irin wannan mai tara gemu kamar ɗa namiji ko kuwa a'a? Shin idan ke mace ce za ki iya barin gemu kamar haka a fuskarki?